Menene alhamr? Wato duk abun da yake ɓoye hankalin mutum. Dama ita kalmar khammara tana nufin ɓoye abu. In aka ce khammara shai'a, an ce ya ɓoye abu, akwai abun amma an saya shi. Daidai yake da ghaddahu, ya ɓoye shi. Ana cewa khammaratil mar'atu ra'saha bil khimar, wato mace ta rufe kanta da khimar. Akwai abin da ake kira khimar. Khimar shine abin da mata suke lulluɓe adonsu da shi. Shi yasa Qur'ani ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Wato yana da bambanci da jilbab. Jilbab shine abin da mace za ta rufe ƙasa, abin da ya yi ƙasa. Shi kuma khimar abin da zai rufe samanta. So ita giya ita ma ɓoye abu take. Wato ba ana nufin mutum bai da hankali ba ne kwata-kwata, yana da hankali, amma in ya sha giya, ga hankalin akwai shi, amma sai giya ta lulluɓe hankalin. Shi yasa zai yi abubuwan da ba su dace ba, amma da giya ta sake shi kuma ba zai ƙara yin wannan abubuwan ba. Kenan alhamru shine abun da ke ɓoye hankali. Kenan ba dole sai kwalbar giya wannan wanda ake ɗauka a ce ita ce giya ba. Duk wani abu da za ka sha ya rufe hankalinka, to wannan abun ana kiran shi giya ne. Ya Allah, wannan abun ƙwaya ce, a'a abu ne gari ne, a'a wani abu ne za a shaƙa, a'a wani hayaƙi ne. Duk abun da ka san za ka yi amfani da shi ya ɓadda maka hankali, to wannan abun ana kiran shi giya ne. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce innamal khamru, kawai ita dai giya, wal maisir, da caca. To menene alkhamr wal maisir? Al maisir shine duk wani abu da za a yi a cinye kuɗin wani. Misali, ko da ƙwallon ƙafa ake yi, sai aka ce a sa kuɗi, idan tim kaza ya ci, wane ya bada kaza. Ko kuma za a yi tseren dawaki, a ce in wane ya tsere to an ba ni na ba da kaza. Ko kuma a ɗauko kwai a fasa, a ce in na buga, in naka ya fashe, na cinye. To duk abin da za a yi ya zama wani ya rasa wani ya samu ta sigar wannan lamarin, to ana kiran shi caca ne. Da wanda za a zanna a buga wannan katin, da duk wani abu da za a yi da sunan wane ya cinye su, ko wane ya cinye wane, ko ai kalanda a sa mutane 1000, a ce za a yanki abu ₦1,000 ɗaya, a sa wannan ya sa wannan ya sa, sai daga ƙarshe wani ya zo ya yanka, sai ya zama shi ya cinye gaba ɗaya. Duka wannan abun caca ne. Amma akwai bambanci, wato irin kamar shajja'ar da jama'a, ya zama ɗalibai ne kila za a ce su yi kaza, wanda ya dage ya ci sai ya zama an bashi wata kyauta. To wannan kaga shi wanda bai ci ba bai rasa komi ba ai. Ita kuma caca rasawa ce, wani zai sa, wannan ya sa, wannan ya sa, sai a waye gari saura sun rasa, shi kuma guda ya cinye. Shi kuma wannan a'a, ana so a zaburar da ɗalibai ne ko a zaburar da wasu masu ƙoƙari kan kowane irin lamari, sai a ce wanda ya yi kaza ga wata kyauta ta girmamawa. Wannan shi kuma ya sha daban, ba caca bace. To sai wal ansab. To menene al ansab? Wato shine gunki. Asali kalmar akwai nasab, akwai nusub, kamar da aka ce yawma yakhrujuna min al ajdasi sira'an ka annahum ila nasabin yufidun, a wata kira ila nusubin yufidun. Wato abin da ake kira nusub shine tuta, duk wani abu da za a je a kafa shi mai alama. Kamar da Larabci za a iya ke cewa nasabal alama, wato ya kafa tuta, ko ka ce yansibu shajarata, yana kafa itaciya, shine yana yin dashe. Kenan me yasa aka kira gunki da wannan suna? Saboda shi gunki bai cewa a mutu balle a yi rai. Inda aka ɗauke shi aka aje shi yana nan. Bautai ma sai in kai niyya ka zo ka bauta mai, bai cewa zo ka bauta mani. Kuma in zaka aje shi, in zai shekara 1000 nan, sai dai gara ta cinye shi. Kuma ɗakin da gumakan suke dole sai an rufe, saboda kai yara su je su riƙa wasa da hancin gunki. Dole sai an rufe wurin, kuma dole sai an ɗauki mai ɗauniyar da zai je ya riƙa wanke su, yana share su, yana gyarawa, yana sa dasta, yana goge su, sannan sai a zo sai a bauta masu. Kenan al'ansab shine jam'in wato gumaka, haramun ne bautata masu. Sai wal azlam, wato al azlam kuma shine duk wani abu da za a yi wata jarabawa da shi ta gwajin arziki. Zalam guda ɗaya ana nufin kibiya. Al'azlam kuma shine jam'i na kibau.
Kiban waɗannan waɗanda ake halbi da su. To akwai abin da ake yi na gwaji.